Yadda da nake so mu yadda da juna a aure tsakanin namiji da mace, mu zamanto muna gaya wa juna gaskiya, mu zamanto muna fitar da abin da yake ɓoye. Ina so mu sani cewa yadda na gaskiya, abin da ka samu a matsayinka na ɗa namiji, ka gaya mata gaskiya. In ta ji haushinka yau, a bayanka ta tabbatar da gaskiya ka gaya mata, wallahi za ta mutunta ka, za ta tsaya maka. Tabbas maza kun yarda cewa mu mata muna da raunin hankali, ko mun ki ko mun so, ba mu da cikakken hankali. Amma Allah ya mana wani baiwa na amana. Mace ce za ta iya riƙe ka lokacin da kake cikin matsala, ta ɗauki duk abin da take da shi ta miƙa maka da danƙa maka. Amma fa sai ka zama mai amana, mai yadda, mai sani ya kamata, mai rufa wa kanka asiri, mai kuma rufa mata asiri. Wallahi ko iyayenta ba za ta tsaye da ita ba, wallahi iyayenta ba wanda ya sai tsaye da ita a kanka. Wannan shine amana na yadda, na soyayya na hakika tsakaninku. Amma ran da mace ta gane kai mai ƙarya ne, ran da mace ta gane kai mai ƙarya ne, akwai matsala. Wannan nake so in saya mana. Na yi aure, mijina ranar da zai kai sadakin wata, a ranar muka haɗu da shi. Eh, kuna kallo na? A ranar da zai kai sadaki, na san gidansu, babana ya aike ni gidansu. Ranar za a kai sadaki, yar uwarsa kuma yar uwar mamansa. Muna gane yadda halin da na shiga? Mamansa a lokacin ta ji zafi saboda yar uwarta zai aura. Da na zo, bayan na zo gidana, wallahi ba wanke-wanke ba, ba shara ba kuma, daga ni sai shi muka yawo. Amma mutum 18 a 18 seater bus. Ina gaya ma 'yan matan yanzu ne da kuke gaye, kuke haka haka da gashin ido. Kina son mijinki ya zama haɗe, kina so ya yadda da ke, kina son amana, kina son komai, amma baki da yadda, baki gane foundation ɗin gidan ba, to wallahi akwai matsala. Wannan trust ɗin ba za a samu ba. Mutum 18 a bus za a zo, ba suna ba, ba aure ba, ba mutuwa ba. Za su yi sati suna zaune, za su yi sati. Za ki wanke a bayan gidanki, za a miki bayan gari a ƙasa haka za ki wanke. Kina cewa, kina gaisuwa, kina ta murna, kina gaisuwa. Ya kira ki ɗaki don yadda ya gaya miki, ki haƙuri, na san yan uwana ne, zai wuce. Yana lallaban ki, yana gaya miki, saboda ya san da gaske ba wanda za a yi wannan ya ɗauka. Ya yadda ba zai bari a wulaƙanta ki ba. Idan yana da shi ne, kina da shi, ki rufa wa juna asiri ku yi. Ran da ya samu, wallahi billahi baya nan, Allah sana nan. In ya ce min yana da naira, yana da naira. In ya ce ba shi da shi, ba shi da shi. Wannan shine rayuwar da na yi. Kuma mutum ne wanda baki isa ba a bayan ki, ko wanda suka sani sun sani. Har gobe an yi faɗa a kaina, yana kira na Precious. Precious yake kira na. Wannan Precious sai da aka ce inyamara ce, musulunta na yi. Mun gane wannan? Amma ina masa shaida ni abin da na sani, amma ba ni da yadda. Ku tambaye ni me yasa ba ni da yadda. Kun ga duk wannan shaidan da na yi a kansa, gobe zai iya yin aure ya je yana son wata more than me, tunda abin da ya so ni saboda shi daban, abin da zai so wata saboda shi daban. Mun gane bambancin? Duk taimakon da na masa, ba zan zo gobe masa gori a kansa ba, saboda mutum ne kamana, tara ne bai cika goma ba. Ni ajiza ce, shi ajizi ne. Idan na masa kyakkyawan fahimta, kyakkyawan yadda, zan iya yafe masa a cikin abin da ya shiga, to za mu zauna lafiya, yaddan zai zauna. Amma in kika ɗauka yadda, kika cire wali, kika cire wakilai, kika kai wa bloggers, wai su ne wai "hide my ID", ko me ake faɗa, wai "hide my ID". Makaryatan banza, makaryatan wofi. Labarin fa na ƙarya ne. Na rantse muku da Allah, majority labarin ƙarya ne. Wanne ne hide my ID? Allah ne ya ce "hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna". Matan sutura ne wa maza, mazan ne sutura ne. Ba mu bi right channel ba. Blogger, wata blogger, masifan da yake a gidanta, na rantse da Allah ya fi naki so 10. Wallahi ya fi naki so 10. Let's face reality. Akwai bloggers na gaske, akwai bloggers yan 419, akwai bloggers da ba su san me suke yi ba. Za ki fito ki ce kina fighting for women, fight for yourself. Ki yadda da Allah, ki nema. Waɗannan ba zaman banza suka yi ba, sun zo su gaya mana reality. Ki nema halal. Ga malamai nan jeri daga farko har ƙarshe, tambaye su in business ya zo wanne ne halal. Taimaki mijinki, rufa masa asiri. Idan ya zo wata rana, Allah ya taimake ki kwanta a kabari lafiya, aka tada ke lafiya, wallahi sai ki ji nutsuwa. Kin iya sallan dare, kin iya sadaka, kin iya kyauta, kin iya karatun Alkur'ani, kin iya kusanci da Ubangiji. A matsayin ki na ajiza wanda tara ce baki shiga goma ba, Allah zai shiga lamarin ki. Haka kuma mazan. Wallahi maza, mu riƙe mutuncinmu da kanmu, mu riƙe kimar mu da darajar mu. Abun fa baya malanta.
Abun fa baya doctor, baya waye waye, yana mutunci da kima da daraja. Duk hulanka da rawaninka, macenka yadda kake ji kana ƙarƙashin ta, ko lokacin da kake ƙarƙashin ta, wallahi kana ganin kai shugaba ne. Ka sani ka riƙe mutuncin kanka da kiman ka, za mu zauna lafiya. Mu yi magana na gaskiya, aure ba drama ba ce. Aure ba drama ba ce, reality ne. Mu gaya wa junan mu gaskiya, mu yi haƙuri da juna. Ina ƙara gaya wa architect, we cannot take haƙuri alone. We cannot take, likewise, we cannot take understanding alone. Understanding sai haƙuri ya zauna, ba ƙarya ba ne. Da Annabi Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa'mur ahlaka bis salati," ce, "Wastabir alaiha."